Sama da shekaru 2000 da suka wuce, wasu gagaruman abubuwa sun faru a cikin wasu yankuna guda biyu da ke ƙasar Indiya, wato yankin arewaci da yankin kudanci.
Daga cikin abubuwan da suka faru, a yankin arewaci an yi wani shaiɗani mai suna Ravana, wanda ya yaƙi abin bauta Rama kuma ya galaba a kansa, ya ƙwace matansa, har ma ya sa su gudun hijira na tsawon shekaru 14.
Waɗannan shekaru 14n mutanen garin sun kira shi da zamanin duhu. A irin wannan lokacin ne abun bauta Rama ya dawo daga gudun hijirarsa, ya ƙwace matarsa, kuma ya samu nasarar kashe Ravana.
A yankin kudanci kuma, abin bauta Krishna ya samu nasarar kashe shaidani Narakasura, wanda ya yaƙi duniya, ya sace gimbiyoyi guda 16,100, kuma sannan ya sa su a zamani na duhu.
Shi ya sa a kowace shekara idan irin wannan lokacin ya zagayo suke yin wani biki mai suna Diwali, wato ma'ana bikin haske, saboda a irin wannan lokacin ne aka fito da su daga duhu zuwa haske.
Ku biyo mu domin samun ƙarin bayani game da shi wannan biki na Diwali.
Kada ku manta ku danna mana liking, ku mana subscribing. Addinai daban-daban a yankin Indiya sun kawo hikayoyi daban-daban na dalilin yin bikin Diwali, amma duk da hikayoyin nasu mabambanta ne, a lokaci guda suke gudanar da bikin.
Bikin Diwali biki ne da ake gudanarwa har na tsawon sati ɗaya a kowane shekara don yin murnar fita daga duhu zuwa ga haske, don yin murnar ɗaukakan gaskiya akan ƙarya, don yin murnar galaba akan shaiɗanu. A wata yankin ma hikayar tasu ita ce kowane mutum zai gudanar da bikin Diwali a shekara domin yin murnar galaba akan zuciyarsa daga hana ta wasu ayyukan alfasha da ya kamata a ce ya aikata a wannan shekaran, amma sai bai yi ba.
Bikin Diwali shine babban biki namba ɗaya daga cikin manya-manyan bukukuwa da ake gudanarwa a yankin Indiya. Shi yasa a wannan lokacin ake rufe ko'ina da haske.
Akan yi wa wannan biki babban tanadi, kamar ɗinka sabbin kaya, yin kwalliya a ranar bikin da kuma kunna fitilu har na tsawon waɗannan kwanaki. Daɗi da ƙari, 'yan kasuwa sukan rage farashin kayan masarufi kamar tufafi, kayan abinci da sauransu don murnar wannan biki.
Amma a wannan zamani, bayan kunna fitilu da ake yi, an maida wannan biki bikin jefa firecrackers da kuma kunna knockout, wanda yake gurɓata iska da kuma tsorata dabbobi.
Hakan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ƙasar India ta kasance ƙasa ta gaba wajen gurɓata iskan da yake duniya. Daga shekara ta 2013 zuwa yanzu, ƙasar India ita kaɗai ta kawo sama da kaso 50 na gurɓataccen iska da yake duniya. Gurɓacewar iska a India Ya kai matsayin da akwai wata yanki a India da in ka kai kwana ɗaya a wannan gujin, huhunka daidai yake da huhun wanda ya sha sigari 20 a wannan rana.
Wannan shine takaitaccen bayanin da muke da shi akan bikin Diwali. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana liking kuma na sharing.
Ku ci gaba da bibiyan shirinmu na Travel with Asbadi domin ci gaba da kawo muku wajajen tarihi da yawon buɗe ido da ke ƙasar India. Mun gode.